Etsu Nupe Dr. Alhaji Yahaya Abubakar ya jinjina wa jami'an soji game da yadda suke ba da kariya ga garin Bida tare da gode musu. Ya bayyana hakan ne a yayin da ya kai ziyara barikin sojojin Litani a yau. Duk a cikin shagulgulan bikin murnar cikarsa shekara 20 kan karagar mulki. Etsu Nupen ya kuma ba da tallafin buhunhunan shinkafa da shanu da wasu kayayyakin abinci domin tallafa musu, inda ya ce shi ma yana kallon kansa a matsayin ɗaya daga cikin jami'an sojin duk da yake ya yi ritaya. Daga bisani ya miƙa saƙon ta'aziyya game da rasuwar Manjo S.A. Oni, wanda ya rasu ba da jimawa ba a barikin. Ministan Sufuri Sa'idu Alƙali ya ƙaddamar da jirgin jigilar kaya na farko daga layin dogo na Legas zuwa Ibadan a ranar farko a yau Talata. Ministan ya fara duba aikin ne a tashar Ebute Metta kafin ya zarce zuwa Apapa domin ƙaddamar da aikin, sannan ya zarce zuwa Ibadan ta hanyar amfani da layin dogo mai tsawon kilomita 157. Hukumar Kula da Zirga-zirgar Jiragen Ƙasa ta Najeriya (NRC) ta ce za ta fara ne da tarago uku a kowace rana kafin a ƙara adadin kamar yadda Manajan Daraktan ya bayyana. Ƙungiyar Likitoci Masu Lura da Cutar Kansa ta Najeriya ta ce aƙalla mutane 78,000 ne ke mutuwa sakamakon kamuwa da cutar daji a duk shekara a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta kuma nuna rashin jin daɗin yadda 'yan Najeriya ke sakaci da lafiyarsu, inda ƙungiyar ta ce alƙaluman da aka tattara a halin yanzu sun nuna cewa kimanin mutane 125,000 ne ake samun rahoton ɓullar cuta daga gare su a duk shekara a ƙasar. A yayin da take jawabi ga manema labarai, Dr. Amaka, wadda ita ce shugabar ƙungiyar, ta ɗaura alhakin ƙaruwar adadin kan rashin kulawa da kuma yanayin matsin tattalin arziki, abin da ya ƙara yawan majinyata da dama masu ɗauke da cutar. Gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a jihar Anambra ƙarƙashin ƙungiyar Anambra Civil Society Network sun buƙaci gwamnan jihar Chukwuma Soludo da ya yi bayani kan alkawarin da ya yi na raba shinkafa ga gidaje 530,000 a jihar. Ƙungiyar ta kuma tambayi gwamnan kan kason Anambra na tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta sanarwa jihohi. Ta ce ya kamata a yi bayani filla-filla ta yadda za su gamsu da yadda aka tafiyar da tsarin ba tare da wani ɓoye-ɓoye ba. Ma'aikatar Cikin Gidan Libya ta ce yawan waɗanda suka mutu a sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa da ta afkawa wasu garuruwan ƙasar ya zarce mutum 5,000. A ranar Litinin da ta gabata ne dai ƙaƙƙarfar guguwa ɗauke da ruwan sama wadda masana suka yi wa laƙabi da Daniel ta afkawa ƙasar. Ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross ta ce aƙalla mutane 10,000 sun ɓata ɓat kuma har yanzu ba a gansu ba kuma ba a ji daga gare su ba. Alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa ambaliyar ruwan ta raba mutane sama da 20,000 da muhallansu.